Sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinsa banda Annabi da Abubakar ba wanda ya fi shi alkhairi cikin wannan al'umma. Ko akwai? Babu shi. Abdullahi dan Umar, sahabban da ya rayu da su ma shi malamin su ne. A sahabban ma shi malamin sahabbai ne. Amma za a zo a nuna masa shi wani ne ya taka birki. Dakata, dakata, ba kowa ba ne ni, bawa ne cikin bayin Allah. Ina tsammanin rahamar Allah, ina tsoron azabar Allah. Amma yanzu haka mutum zai zauna kan kujera yana ta fiki fiki da ido. Wannan ya sauka ya ce babu kaman ka, ba dan kai ba saboda ƙasar nan ta dulumi. Kai Allah. Wai ba zai taka masa burki ba. Wannan ya hauye bambadanci, wannan ya hauye bambadanci, wannan ya hauye bambadanci. Wai duka yana kallo, yana haka haka. Duk ya gamsu abin da aka faɗa da shi ne. Dan me shaitan ba zai murƙushe kanka ba? Dan me shaitan ba zai gama da kai ba? Da wani ya fara yi maka bambadancin banza da wofi kan mimbari, tura a sauko da shi. Ka ce masa kar ka sake. Ni ma ƙoƙari nake da daidaita da Allah, je ka daidaita da shi. Za a samu wani shaitan ya zo ya riƙa kawo su, ya zo yana nema ya kumbura maka kai a banza da wofi. Taka masa burki. Wannan ita ce ɗabi'a ta maluman sunna, ita ce ɗabi'a ta magabata. Kullum ku zama gaskiya kuke nema, kuna ƙoƙarin aiki da ita. Ba wai ku ɗauki rawanin girman kai ku raɗa wa kanku, ku kaɗai ne mutanen kirki, ku kaɗai ne bayin Allah ba, ku kaɗai ne ahlus sunna. A zuwa kalle ka nemi sunna sai da take. Kaga mutum ko sallah zai yi, yayi wani haka ba zai kama kurege. Saurara ku. Kun san me yasa malamai? Kun san me yasa malamai suka ce ka tsaya ka tsarkake zuciyarka ka gyara waccan tazkiyatun nafs da muka fara magana akan ta? Kar ka yarda da wannan ta biyu, ka ji kai kaɗai ne na ƙwarai, ba kaman ka, kai kaɗai ne na ƙwarai, daga kai sai ku, ku kaɗai ne. Kun san dalili? Da shedan ya samu ci nasara cusa maka wannan a cikin kwakwalwarka, to abu na farko da zai fara sa maka shine girman kai. Me zai sa maka? Girman kai zai fara cusa maka. Da shedan ya samu nasarar cusa maka girman kai kuma ya riga ya gama da kai. Saboda matsalar mai girman kai, da zai karanta Qur'ani shi kansa bai iya gane me ya karanta, balle ya gane shiriyar da ke ciki. Da za ka shekara 10 kana nuna masa hanya ba zai wayo, domin abin da yake kallo kai waye ne za ka nuna masa hanya. Bayan ana aka same mu. Mu muka fara. To da ka fara sai aka kaka. Shi yasa ba za ka karɓi gaskiya ba. Wai jaki yana kan hanya, sai dai ta danno, aka ce jaki kauce, ce ba zan kauce ba. Aka ce saboda me? Ce ni na fara bin hanya nan ta same ni. Wai shi yasa jaki ba ya kauce mota. Wai saboda duk kafin mota ta zo shi ya fara bin hanya, shi fara ɗaukar kaya. Tun kana nan za a kera mota. To ya za ta zo ta same shi daga baya ko da ce kauce? Musibar da za ka fara samu ta farko, shaidan abin da zai fara jefa maka girman kai zai jefa maka. Da ya jefa maka girman kai kuma matsalar da za ka fara samun ka, za ka zama ba ka iya gane gaskiya, ba ka iya fahimtar ta. Saboda kai akwai irin wanda kai ga sai shi kaɗai zai iya gaya maka. Qur'ani mai girma Allah ya ce, "Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna."
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Me ya jawo haka?
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce, "Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq." Duk wanda ya kirkiro wa kansa girman kan tsiya ba kan gaskiya ba, Allah ya ce abin da zan fara da farko shine zan kauda fahimtar ayoyina daga barin shi.
Wallahi ko mai wa'azi ne sai ka ji daga ranar yana wa'azi ba aya ba hadisi, sai kwatance kwatance. A malaman bid'a da ba haka muka yi fama da su ba, sai mun ja aya mun ja hadisi, sai ga wani tsohon ya taso ce yan izala jahilai ne, ba su da ilimin millatuni, ba su ilimin zahiri da baɗi. Ana gaba ta malam bai ilimin zahiri da baɗi ne ce yawa kamar gyaɗa, ƴaƴan na ƙasa, ganyen na sama. To Allah bari ta zai ga fahimta ne. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqq. Allah ya ce to daga ƙarshe abin da zai faru, wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allah ya ce idan suka ga hanyar shari'a ba su riƙe ta a matsayin hanya, amma duk hanyar halaka duk haɗarin da za su yi bi. Wannan hatsarin girman kai kenan. Muhammad ibn Ali ya faɗi wata magana mai tsada, ku saurara ku ji. Hatsarin girman kai yakan hatsarin girman kai sai mai da kai mara hankali, sai mai da kai mai, sai mai da kai mara hankali. Muhammad ibn Ali sai ke cewa ma dakhala qalba imri'in shay'un min al-kibri illa naqasa min aqlihi mithlu alladhi dakhalahu qalla aw kathar. Yace duk lokacin da wani abu na girman kai ya shiga zuciyar mutum, to gwargwadon yawan girman kan da ya shiga zuciyar mutumin shine gwargwadon abin da zai ragu a hankalin mutum. Ba sani ku gane karatu. Gwargwadon girman kai da ya shiga zuciyar ka shine gwargwadon hankalin da zai ragu. Shi yasa mai girman kai sai ka gagara gane cewa wannan kan mai hankali ne ko mahaukaci, saboda za ka yana yin abubuwan da sun saba da tsantsar mai hankali. In za ku yi abu, ku yi abu don Allah, ku yi biyayya ga Allah madaukakin sarki. Idan ba haka ba, girman kai sai ya sa maka kin gaskiya, sai ka gama faɗa da ita, kuma daga ba kuma sai a ganka kuma kana sosole sosole. Lokacin da muka buɗe Sunna TV, akwai waɗanda suke faɗa da ita. Ƙarya nake? Da muka buɗe Manara TV, an yi faɗa da ita ko ba faɗa da ita ba? Aka ma ce ƙarya ce ko? Don Allah ya tambaye ku. Da tafiya ta yi tafiya, ya nemi mutanen sai ya ce mu ma mu buɗe ko bai nemo su. Kenan san da muka yi abun ya san abun mai kyau ne ko bai sani ba? Me yasa ya sauka? Hasada da girman kai. Yanzu mun zo muna ƙoƙarin university har guda biyu. Haka ne ko ba haka ba ne? Da ma me ya ce? Wannan ƙarya ne. Ya za ka kai university baka da firamare, baka da secondary, baka da. Duk sai da ya gama surutu kuma sai da rahoto ana cewa mutumin nan ba ya tura yan kwamiti. Ya ce mu ma bai lahi ne kar mu tashi mu kai. Wannan ne sakarci. Da da wani tambaye ku. Babu da makarantun firamare a Najeriya? Shi ya sani ko bai sani ba? Da ya ce babu da shi gaskiya ba da ƙoƙari ya kwanta. Mai hankali zai wannan? Babu da makarantun sakandare tsakanin kula da babu da su. Ya sani shi ko bai sani ba? Amma ya kwanta da ƙarya fi gidi gidi. Ko ba samu saka sa musu shi. Babu da kwaleji ko a saurara. Babu da kwaleji gaskiya ne ko muna da su? Wa ya san adadin su?
Kenan muna da su ko bamu da su? Kenan zai ce bamu da su, kuna jin bai san muna da su ba? Me yasa ya ce bamu da su?
Hasada da girman kai.
Sannan da kaza kadara ma bamu da firamare, bamu da sakandare, bamu da kwaleji kwaleji, bamu da komai. A dokar kafa jami'a Najeriya sai kana da firamare? A dokar NUC, in zan kafa university, doka ce sai na da firamare kamin university? Doka ce sai ina da sakandare kamin university? Doka ce sai ina da kwaleji kwaleji kamin na university? Da aka bari tambaye ku, yanzu wa yanzu cikin satuttuka kaɗan da suka wuce an fidda registration na university wajen guda 20 a Najeriya, ciki har da Al-Istiqama University. Allah ka saka Honorable Kawu Sumaila da alkhairi. Bawan Allah, dan uwa daga jihar Kano, shi kadai ya gina mana university, ya gina wa al'umma. Allah ka saka wa Alhaji Aminu Dantata da alkhairi. Labari ya same mu ta hanyoyi, shi ma yana yunkuri ya ga ya ɗauki nauyin wasu ɗalibai su karatu a wannan jami'a. Da Allah, firamare ɗari nawa ke da ta a Najeriya kafin gina? Sakandare nawa? College nawa? Ka je na Abuja, akwai Baze University. Wanda ya gina Baze University, firamare nawa ke da shi? Sakandare nawa? College college guda nawa? Wa ya faɗa maka wannan yana cikin rule na gina jami'a a Najeriya? Idan baka sani ya ake ba, ka tambayi wanda suka sani mana. Ya za ka zo ka dinga magana kana shirme, kana fiki fiki da ido? Waɗanda suka san abin da suke yi suna maka kallon sakare, baka san abin da kake yi ba. Saboda me? Why? Dan me? Saboda me? Da Allah wani tambaye ku, mun taɓa waya muka kalli wannan mutumin me yake yi? Idan kana da kasuwa ko sautu za ka aika mata? Amma shi ba Turai muka je dawa. Allah ka keɓo mana, Allah ka keɓo Kabiru Gombe, kar su haɗa kai da Turawa kullo Najeriya